Kafin mu fara karanta littafin Marubucin Labari na yau, sai na janyo hankalin masu sauraron littafin akan cewa an tsara littafin Marubucin Labari ne akan adult only 18 plus, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Domin kuwa littafin Marubucin Labari ɗauke yake da abubuwa da dama wanda ya cancanta a nisanta shi daga yara, kamar sex, gay sex, lesbianism, bisexuality, bestiality, violence, mature content, strong language. Sannan kuma littafin Marubucin Labari ɗauke yake da supernatural and spiritualism, wato siddabaru da abubuwan tsaface-tsaface a cikinsa. Marubucin labarin ne Ismail Modibo, wato ni na rubuta shi, na tsara shi, kuma nake karanto muku shi a YouTube channel na Dausayin Littafin Hausa da kuma Facebook page na Hausa Novels TV. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin Marubucin Labari kashi na 26, wato episode 26 na yau October 26, 2022 a tashar Dausayin Littafin Hausa da kuma shafin Hausa Novels TV da ke Facebook. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo. Ku danna subscribe na YouTube channel na Dausayin Littafin Hausa, ku danna ƙararrawa, sannan ku danna follow na Facebook page na Hausa Novels TV, sannan ku danna ƙararrawa. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Za ku iya samu na ne a number waya kamar haka: 09134295371. Zan maimaita: 09134295371. To mu ci gaba. Lokacin da Suraj ya fito, wato bayan mate ɗinsa ya kira sa, sai ya hango Mashkur da ke rakuɓe gefe guda kamar maraya. Cikin mamaki Suraj ya dube shi ya ce, "Waye wannan?" Sadi ne ya fara tahowa da sauri ya ce masa, "Alhaji, taimako yake nema ga dukkan alamu, ya zo nan ya ce mana yana neman ka." Gaba ɗayansa a firgice ya ce, "Muka ce masa ya jira ka, muna kyautata fitowarka ba da daɗewa ba, so da muka ji shiru ne shi ne aka aika a kira ka." Suraj ya ajiyar zuciya ya ce masa, "Ce masa ya taho." Da sauri Sadi ya je gare shi ya taho da shi. Mashkur ya durƙusa gabansa ya ce, "Alhaji, barka da yamma." Suraj ya ce, "Yauwa, ya kake kuma me ke tafe da kai?" Mashkur ya ce, "Alhaji, don Allah don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka kuma kake taimakon mutane. Ina da ƙanwa wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya da ita. Ba ta da gata daga Allah sai ni. A halin yanzu ta kamu da cutar appendix, za a yi mata aiki a cire. Alhaji, a halin yanzu ba ni da kuɗin da zan biya a yi mata wannan aiki, kuma ba ni da hanyar su a ƙanƙanin lokaci da ake buƙata." Hawaye ya fara jiƙa masa fuska kafin ya ci gaba da magana ya soma kuka. "Kuma daga yau zuwa gobe ake son kuɗin. Ka taimake ni Alhaji don Allah. Na yadda daga baya da aikin da zan maka zan yi domin in fanshe in biya sauran kuɗaɗen. Ka taimake ni Alhaji don Allah." Sadi da ke kallon su, shi kansa Mashkur ya ba shi tausayi. Suraj ya kalli Mashkur kallon natsuwa kafin ya karanci waɗannan daga gare shi. Saurayi ne fari ba sosai ba, yana da kyau irin mai jawo hankali. Jikinsa ya ƙeru kuma ya ba da shape irin na maza, yana da yalwar ƙirji da kafaɗa. Gaɓoɓinsa sun murɗe daidai misali, yana da tsawo da madaidaitan idanu. Suraj ya yi murmushi ya ƙaraso ga Mashkur ya kama kafaɗunsa ya tada shi tsaye.
Sannan ya ɗan rungume shi na irin na kwantar da hankali, sannan ya ja shi zuwa cikin gida. Lokacin da suka isa falon, wato babban falon, sai Suraj ya yi ma Mashkur umarni da ya zauna kan kujera. Mashkur ya zauna, sannan suka fuskanci juna. Guy, zan taimake ka da kuɗin aikin ƙanwarka, amma bisa sharaɗi. Mashkur ya ce, "Gaya mini Alhaji, wallahi zan iya dukkan sharaɗin da ka kafa." Suraj ya kalli Mashkur yana murmushi kafin ya tashi ya fara zagaye shi yana mai taɓa shi kaɗan. "Guy, za ka biya min buƙatata." Mashkur ya ce, "Mece ce buƙatar taka, Alhaji? Wallahi zan iya dukkan abin da ka umarce ni da shi. Burina kawai in ga ƙanwata ta samu lafiya." Lokacin da Mashkur ya zauna a maganarsa, sai Suraj ya yi murmushi a karo na biyu. Ya dawo ya zauna a gaban Mashkur yana mai ƙura masa ido kafin ya kama hannayensa ya fara juyawa cikin nasa, sannan ya ja shi zuwa cikin ɗakin suka kullo ƙofa. Hakan ya hana ni na ci gaba da jin maganarsu a nan. Da haka bari mu koma ga su Sadi da Sadau domin jin nasu magana. Sadi ya ce ma Sadau, "Kai, mai gida Surajo ya ja wannan gayen cikin gida fa." Sadau ya ce, "To ya zo kenan a sa'a da ƙafar dama ga dukkan alamu. Mai zai faru kenan?" Bayan kamar awa guda da minti 40 sai hango Mashkur suka yi ya taho yana ɗingishi da jaka ƙarama a tare da shi. Ya musu sallama suka amsa, sannan suka lura da yanayin ɗingishinsa. Suka kalli junansu kuma suka ƙara kallon Mashkur wanda ya riƙe bayansa. To me kuke tsammani ya faru tsakanin Mashkur da Suraj Sabitu? Wannan batu za mu ji ne a cikin kashi na 27 na gobe, October 27, 2022. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.